Duk jarabawar da kake fama da ita, akwai wanda Allah ya fi son sa, kuma wanda idan ya yi addu'a Allah zai karɓa kaifi ɗaya, amma an masa fiye da irin wanda aka maka. Idan damuwarka ita ce kana cikin ni'ima sai ka karye, kana kan shugabanci sai aka ƙwace, kana da wani haƙƙinka sai aka hana ka, wallahi baka kai Annabi Adamu ba, yana cikin aljanna ya dawo duniya. Ba za ka taɓa iya kwatanta bambancin ni'ima da shiga bala'i kamar ni'imar aljanna zuwa duniya ba. Amma ya tuba, Allah ya ce na yafe, amma ka ci gaba da zama a duniya. Da aka yafe ba a mai da shi can can ba, sai aka ce sai ka fita a hall ɗin jarabawa in ya so ka dawo. Kuma a nan za ka zauna da kai da 'ya'yanka, fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Idan jarabawarka ita ce adawa ta maka yawa, abokan gaba sun yi maka yawa, ba za ka taɓa samun abokan gaba irin na Annabi Ibrahimu ba. Cikin abokan gabansa har da mahaifin da ya haife shi a duniya. Shi da kansa ya ce da shi, la illam tantahi la arjumannak, idan baka daina abin da kake yi ba zan jefe ka ka mutu. Ba wanda aka taɓa ji a tarihi ya jefe ɗansa kuma ya haɗa baki da mutanensa suka ce alquhu fil jahim, a jefa shi a wuta. Kowa idan damuwa ta dame shi zai gudu ya dawo gida ne, shi kuma idan ya dawo gida a jefe shi, idan ya fita waje a jefa shi a wuta. A haka ya rayu, kuma ƙarshe aka jefa shi a wutar. Allah ne kaɗai ya tserar da shi, bai sa ya canza manufa ba. Idan damuwar da kake ciki damuwa ce ta ciwon jiki, baka kai irin abin da aka yi wa Annabi Ayuba alaihi salamu ba. Ciwo ne na wajen shekara 7, ba magani, ba mai jinya, ba likita, ba asibiti, kuma kowa ya watse ya bar shi shi kadai. Kuda suna bin sa yana annabin Allah, inda har mutane idan sun gan shi ana tsammani kamar gawa ce saboda warin da yake yi. Duk gangan jikinsa ba inda zai taba, amma haka ya haƙura, bai taɓa kuka ga kowa ba. Yana ce rabbi inni masaniyar durru, cuta ta same ni, bai ce Allah ka sa mun cuta ba, wa anta arhamur rahimin, har yanzu kai ne mai rahama. Yana jingina cutar ga karan kanta da shaitan, inni masaniyar shaytanu bi nusbin wa azab, shaitan ne ya sa mun ciwo, kai kan har yanzu kai ne mai rahama, ina son ka kuma ina ƙaunar ka kuma ina tare da kai. Allah madaukakin sarki ya shaida cewa wannan ya cika mai haƙuri, ya ce inna wajadnahu sabira ni'mal abdu, ma dalla da bawa irin wannan. Ba wanda zai yi cuta irin wannan cutar a yanzu, wanda cutarsa bai kai haka ba ma.